أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah subhanahu wataala da ya kawo wannan rana ta Asabar, watan Safar, hijira da shekara 1446, daidai da watan Agusta shekara ta 2024. Wanda muka saba gabatarwa a wannan masallacin Juma'a mai albarka. Yau ma Allah ya sake dawo da mu domin mu ci gaba cikin karatu da muke gabatarwa na littafin Mukhtasar al-Akhdari, wallafar babban malami al-Imam Sheikh Abdulrahman al-Akhdari, Allah ya gafarta masa. Idan ban manta ba, satin da ya gabata mun tsaya, ko in ce mun karkare fasali da malam ya buɗe mana akan abin da ya danganci wanka. Mun yi bayani tun daga farillai, sunnoni, mustahabbai da yanayin da yake kasancewa mabambanta wanda wanka yake hawa kan mutum a matsayin wankan tsarki cikin addinin Musulunci. Wannan kuma shine majalisi na 14 insha Allah. A yau za mu shiga cikin fasali sabo wanda malam ya buɗe mana akan abin da ya danganci taimama. Bayan malam ya fara magana tun daga tsarki, ya zo yi maganar alaula, ya zo yi maganar wanka. To da tsarki da alaula da wanka yawanci suna gudana ne a mafi yawan lokuta a ƙarƙashin ruwa. Amfani da ruwa ake yi yayin gudanar da su. To kuma yanayi zai iya sa babu ruwa, ko kuma ga ruwan amma matsala ta iya sa ba za a iya amfana da shi ba. To Musulunci bai barka haka nan ba, ya baka dama, ya buɗe maka ƙofa da za ka iya yin taimama. Idan aka ce taimama a larabce, abin da ake nufi da taimama shine alƙasdu, kamar niyya. A kalmar larabci in aka ce taimama, wane ya tayammamtu, na yi niyyar zan yi abu kaza. Niyya shine taimama a asalin kalmar larabci. Shi yasa Allah a cikin Alƙur'ani ke gaya mana cikin Suratul Baqara ko ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku kuma waɗanda kuka yi imani, anfiqu min tayyibati ma razaqnakum, ku ciyar daga kyawawan abin da muka azurta ku da shi, wa mimma akhrajna lakum min al-ard, da abin da muka fitar muku daga cikin ƙasa, wala tatayammamul khabisa minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhi. Kar ku riƙa bayarwa daga kan ku nufaci bayarwa da abin da yake mummuna wanda ku in an ba ku ba za ku so ku amsa ba. To kun ga ma sai Allah ya ce wala tatayammamu, kar ku yi nufin ku bayar. To shine ma'anar taimama a larabci, nufi, niyya shine ma'anar ta. Kar ka zo abin nan da zaka bayar, kar ka zama sai kayanka ya lalace ya yi kace kace sannan zaka bayar, sai abinci ya zama ya fara yami sannan almajiri zai bara ka bashi, ba daidai ba ne. Sai motar ka ta lalace sannan zaka ba masallaci, sai kuɗinka a ka samu miliyan 10 an kuma zo masallacin juma'a ana fi sabilillah fi sabilillah, sai ka ɗauko samfura. Kai kana so gobe Allah ya ƙara ma wani kuwa? In kana so Allah ya ƙara ma, sai ka gode mai ta hanyar aiki da abin. In Allah ya baka ya ka bayar, sai ya ƙara baka, sai ka ƙara bayarwa, sai duk in zai baka gaba sai ya baka ninkin abin da ya baka da, saboda tunanin shine zaka bayar. Ba ma in ka zama wannan illal khairi mutadin asim, ba a son haka. To don haka kar mu riƙa kyauta da abin da mu ba za mu so a yi mana kyauta da shi ba. Kuka sai Allah ya amfani da kalmar taimako.
To amma a cikin istilahi na ainihin shari'ar musulunci, abin da ake nufi da taimama shine abin da malamai suke ce ma at-tahara at-turabiyya, tsarki ne da ake yi da ƙasa a bil a'dha'il makhsusa, a wasu gabbai da aka killace su, inda adamul ma'i, a lokacin da ba a ruwa, ko inda adamul qadr bi amali, ko lokacin da babu ikon amfani da ruwa. Lokacin iri biyu ne: ko dai lokacin da ruwan babu gaba ɗaya, ko kuma lokacin da ga ruwan amma kai da za ka yi amfani da ruwan baka da yanayin da za ka iya amfani da shi. To duka waɗannan yanayoyi guda biyu yana samar da taimama. A tarihi, inda asali taimama ta zo cikin addinin musulunci aka fara gabatar da ita shine wani lokaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya tafiya da sahabbansa har da cikin iyalinsa, sai da tuna Aisha radiyallahu anha. Aka tashi aka yi tafiya. Da aka yi tafiyan nan ana cikin sahara, kusan su ba su da yalwa ta itatuwa, sahara ya fi yawa. To kuma duk inda sahara yake da yawa za ga akwai ƙarancin ruwa. Al'ada ne wannan, duk inda sahara ta yawa to akwai ƙarancin ruwa a wuri. To ana tsaka da tafiya, ana tsaka da tafiya a tsakiyar sahara, Aisha matar manzon Allah sallama sai ta lura, sai ta ga ashe sarkan wuyanta ya faɗi. Sai ko ta juya ta ce wa mijinta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullahi, eh, sarka ta bata faɗi." Manzon Allah ya ce, "Sarka ki ta faɗi?" Ce sarka ta ce sarka ta faɗi. Sai ce ma ayari duka a tsaya, sai an nemo sarka Aisha. Kowa ya tsaya, sai an nemo sarka Aisha. Kowa ya tsaya, aka baza sahabbai, waɗannan su yi nan, waɗannan su nan, a je a nemo matan manzon Allah sarkarsa. Mutane na tsaye shiru shiru shiru, almuru ya gabato. Kuma matsalar tsoron da suke yi, gashi wurin babu ruwa, ruwansu ya ƙare na guzuri, ga sallah za ta tunkaro. Idan aka ce misali dare yayi, gari ya waye, asuba za ta zo, ga dare, ga rashin ruwa, ga sha tsakiyar sahara, ba wurin da aka shirya da zango ba. Sahabbai suka ɗunguma suka je wurin shi manzo Allah, har ya sauka ma daga kan abin hawan shi, ya dan kwanta ma kan cinyarta ya fara bacci. Kawai an saki sahabbai, a je a nemo ma Aisha sarka. Aka je aka ce sai na Abubakar, to sai na Abubakar kun ga mahaifinta ne. Sai na Abubakar, kaga Aisha dai abin da za ta ja mana a garin da ya ce me ya faru? Ta sa mu tsaya tsaka cikin sahara, ga mutane ba su da ruwa, ga shi kuma manzo Allah ya ce sai an nemo mata sarkarta, kuma sarkar nan har yanzu ba a samu ba. Abubakar ran shi ya ɓaci, ya taso, yar shi ce. To ya zo, manzon Allah yana kwance yana bacci bisa cinyarta. Ya ce, "Ki abin da kika kin kyauta?" Ya mata faɗa, "Ya za a yi ki tsayar da fiyayyen halitta a irin wannan wurin, babu ruwa, ga jama'an da suke biye da shi, kawai akan sarƙa, sarƙarki?" Mai ruwaya ya ce yadda aka kwatanta Abubakar yana mata faɗan, ba dan manzon Allah na kwance kan cinyar ta ba da ta gudu, saboda yadda yake yi da sauri da zafi-zafi. Amma ba duka dai ba wannan, amma dai ya yi mata faɗa, "Ya saki ma manzon Allah haka, ga jama'a kuma wurin nan ba ruwa?" Ya shiru har almuru ya zo, ba fa a ga sarƙa ba. Gari ya waye, alfijir ya fito, aka ce to lokacin asuba ya, sai manzon Allah ya ce aka saukar da hukuncin aiki mama. Kun ji hikimar da Allah ya sa kadiyar ta faru. Ita ta gaba ta ga sarkanta ba, a je nema, saboda kawai a jira wannan lokacin da za a saukar da sabon hukunci. Amma su sun san da haka? Ba su sani ba. To kaga sai aka samu wannan rangwamen. Ba da a ce abun bai faru ba, kila da ba za a saukar da hukuncin taimama ba na Allah. To kaga kuma za a iya samun yanayin da babu ruwan, to kuma sai a yi taka maka mai a ce to yanzu ya za a yi, sai malamai su ta ijtihadi. To amma dan wannan matsalar da ya faru, sai Allah ya samar da mafita ta wannan, wanda mafitar za ta yi ta amfani. Abun mamaki, aka gama nema, aka yi sallah, gari ya waye, aka ce to tunda dai ba a gani ba, ba yadda aka iya, mu tashi mu tafi. Ana kaɗa raƙumi ya tashi a cigaba da tafiya, sai ga sarƙan a inda suke, ashe raƙumin ne ya zanna kan sarƙa ya kwanta. Duk an waɗa daji da nema. To abinda ake koya cikin nan, musamman cikin ma zamantakewa ta iyali, ba a ana lallaba. Kun ga duk girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu irin shi ne duk duniya. Gashi da jama'a, ba shi kaɗai ba ne, ga wurin ba ruwa, Gashi sarƙa ba fa abinci ne ta rasa ko wani abin da za ta rayu babu shi ba, sarƙa. Amma saboda girma mutunci iyali aka tsayar da kuma. To ka tambaye kanka, ya kake da iyali? Iyali ba bayi ba ne, ba kuma yaran gida ba ne, abokan hulɗa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi har tsere yana yi da Aisha, tsere. Ya ce mi tsere, ta ruga da gudu, ya ruga da gudu. Shine kuma biyayyen halittar nan da ake faɗi shine. Ta ce wani lokaci ya wuce ni, wani lokaci da muka yi sai na wuce shi. Ba boss ka zama da ka shiga gida ka ɓata rai, ba abin da kake sai tsawa sai muzurai a haba. Eh, da kwai lokacin da za a mai da hankali a yi tsawa a yi muzurai, amma ba kowane lokaci ba. Manzo Allah yana cewa istausu bin nisa'i khaira, ku riƙa mata wasiya alheri, zuciyarsu tana da rauni. Duk yadda kake so ta tafi a miƙe ba za ta taɓa, wallahi ba za ta taɓa tafiya a miƙe ba. Wannan kwana-kwanan dai sai ta yi, halittar ta ce wannan. Karka damu kanka a kai, haka Allah ya yi ta, ba kuma za ka iya canzawa ba. To sai ka lallaba, in aka ɗan faɗa, aka ɗan a ɗan yi faɗa daidai gwargwado, amma dai kanka zama boss. Ko ji manzon Allah akan sarƙar Aisha ya tsayar da jama'a har aka kusan kwana ana neman abu ɗaya. To mu zama masu kyautatawa daga iyalin. So wannan shi ne. To kun ga dalilin da yasa aka saukar da hukuncin timama kenan. Daga nan timama ta fara. Manzo Allah sallama aka saukar da hukunci aka yi shi kenan, kowa ya ɗauka. To daga nan kuma shikenan har yanzu duk wanda hukunci da na rashin taimama ya sa shi addinin musulunci yanzu kamar sallah da aka ce, kun ga sallah ai dole ce. Hafizu ala salawati, Allah ya ce ko was salati wusta wa qumu lillahi qanitina. Ku kiyaye salloli da sallar tsakiya, ku tsayi gaban Allah kuna masu kankan da kai, kuna masu mai da zuciyarku gare shi yayin ibada. Dole ne sallah ba a idan ma ka je lahira, awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah. Abinda za a fara bincike na bawa a ranar lahira shine sallah. Idan ta cika to komai ya cika, idan ta ɓaci to komai ya ɓaci. In aka bincika sallar ka aka ga komai kayi sallah cikakkiya 100% to sauran ba sai an buɗe ba, ka sha. Azuminka kai ka sani, zakka kai ka sani. Ai in dai ka kiyaye sallah, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. In dai ita ka kiyaye ta, to za ta hana ka sauran barna. To shi yasa da an duba an ga ta cika, shikenan sai ka zama free. Amma duk wanda sallar shi bai cika ba, sai a ɗauko daki daki, a ce to a ɗauko azumin shi, a ɗauko zakkar shi, a ɗauko zikirin shi, a ɗauko biyayya ga iyaye, a ɗauko kyautata ma iyali, a ɗauko hailalan da yake yi, tasbih. To wane ne za a ma wannan ya sha, jama'a? Ba wanda za a yi ma hisabi ditsin ditsin ya sha, babu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba wanda zai shiga aljanna sai dan rahamar Allah. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, har da kai? Ya ce har da ni. Ba aiki zai kai mutum aljanna, rahamar Allah ce. Amma rahamar Allah tana kasantuwa ne ga waɗanda suka nuna ƙoƙarin neman rahamar. Yanzu kai da ake cewa manzon Allah ya yi kuwa, waye zai taimaki musulunci, waye zai yi kaza? Abubakar ya ɗauko duka dukiyarsa ya bayar. Me Abubakar yake nema da ya bayar duka dukiyarsa? Ba na amsa. Me yake nema? Aljanna. Ya ba da duka dukiyarsa. Umar ya ɗauko rabin dukiyarsa, me yake nema? Aljanna. Za a fita yaƙi, manzon Allah ya shele ce za mu fita yaƙi, ba mu da dawaki, ba mu da kayan abinci, ba mu da bayi. Sai na Usman shi kaɗai ya ba da raƙumi 1000, mahaya 1000 da abincinsu 1000 da za su je su yaƙi su dawo. Me yake nema da yawan nan? Aljanna. To kai ɗazu da kaga mai bara yana fi sabilillah, fi sabilillah, kai ka kalle shi ka wuce, me kake nema? Aljanna. Ita inda suke nema, wai kai ma ita kake nema. Kun ji na ce wai ko? Mu kwatanta abin da muke yi. Fiyayyen halitta da aka ce inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima. Ko ma kayi zunubin an yafi, bare ma ba za ka yi ba. Aisha ta ce in ya tsayi yana sallar dare sai kafa shi ta kumbura. In tambayi kaina, ka tambayi kanka, yaushe wanda kai sallar dare? Amma me kake nema? Aljanna. Manzo Allah yana cewa ala, ku saurara, inna sil'atallahi ghaliya. Hajar Allah tana da tsada, ba da zama ake samu ba. Inna sil'atallahi ghaliya.
Ba kawai da Allah ka samu aljanna amin ba haba ba amin ba. In a amin ne, Daniel ma zai iya cewa amin, Christopher ma zai iya cewa amin, in wasu za ta iya cewa amin. Ai aiki ne yake nuna, kuma Allah yana an san aikin daidai da ƙoƙarinka. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, wanda yake da ƙarfi ko Allah ya fi ka sanin ƙarfinka. To don haka yana gani ka yi daidai da ƙarfinka ko ka gaza, ya fi ka sanin kanka, shi ya yi ka fa. To don haka mu yi ƙoƙarin mu, bakin ƙoƙarin mu kyautata ma Allah. To yadda Allah ya tsara sallah ta zama mafi girma cikin ibadu, sai kuma ya sa mata lokaci. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. To don haka in dai ta shiga, baka da dalilin da zai sa ka barta. Shi yasa ko ba ruwa sai a ce to kai taimama. Ai jaraba nake da shi, sai a ce to kai taimama. Ai kaza kaza, ba dai za ka bar sallah ba, ba dai za ka bar sallah ba. To wannan yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci da ya kamata mu ainihin kula da su. Allah ka sa mu dace. To sai malam ya ce wa yatayammamul musafiru. Wane ne yake yin taimama? Wanda yake yin taimama da malam ya fara kawo shine al-musafir, mai tafiya. Allah ma yana faɗi ko wa man kana maridan aw ala safarin. Ah, haka ne, wa man kana maridan aw ala safarin, ba wannan ba, iddatun na azumi. Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulukum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'id aw lamastum an-nisa fatayammamu sa'idan tayyiba. Idan kun kasance kuna cikin tafiya ko kuna cikin janaba ko kuna cikin yanayin da mata sun taɓa ko wani abu kamar haka, babu ruwa, to ku yi taimama a wuri mai tsarki. To kaga tafiya tana cikin dalili. To amma sai mala ya ce wa yatayammamul musafiru fi ghairi ma'siyatillah, fi ghairi ma'siyatin. A tafiyar da mai tafiyar yana yin ta ne ba tafiyar sabon Allah ba. Wanda suka yi shiri za su je su yi fashi, suka bar takanas suka yi wannan tafiyar ta fashi ce, an ɗauki makamai, an san akwai wani banki na a garin makota, za a je a yi vandalization, a abinda aka ga dama a dawo. To kaga wannan tafiyar ba ta da'a ga Allah ba. Wanda suka tafi za su yi sata, wanda suka tafi za su yi zina, wanda suka tafi za su yi wani ha'inci, wanda suka tafi za su yi wani aikin barna, wannan ba tafiya ce ta da'a ga Allah ba. To bisa cewa malam babu ainihin ba za su yi ba wannan rangwame. Saboda me yasa ake yin rangwame? Saboda a sauƙaƙa maka wurin yin abin da za ka yi. Yanzu kai kana tafiya sai aka ce kai taimama ko? Saboda a rage ma nauyin sallah. Yanzu kana tafiya baka da nauyin sallah. To shi wanda yake tafiya wurin sabon Allah, in ka rage mai nauyin sallah, taimakon shi kai yayi sabon ko hana shi kai? Ka taimake shi ne. Saboda yanzu ai ya dan rage nauyi, zai ƙara samun himma. A oke, tunda mun yi sallah bari a ƙara gudun mota. To shi yasa malamai suke cewa Allah yana cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Idan za ku yi taimakekeniya, ku yi taimakekeniya ne a abin da yake da'a ga Allah da tsoronsa. Bayan da za a yi, za an ce za a je fati, sai kuma ka ba da motar ka a je fati da ita. Za a kula a ce da Allah dan bankin motar ka, wallahi na za ku ne haka, wallahi kulab za mu kai, ka ba da motar ka a je kulab. To ka je kulab ai. Za mu yi DJ da Allah, muna son filin tsakar gidanka za mu ɗan yi, kaga yau muna biki, muna so mu a ɗan kira mai kiɗa dai mu ɗan warausa. Ce a to a ba da ba rana ɗaya dai. To ka yi DJ. Za a siya giya, an ce kai ai ko ban da canji wallahi, na so in ɗan siya sigarin nan ne, da kai canji a wurin ka? Ce ina ga wata 500. Ka sha sigari, ko a ce ka siya sigari. A taimako ana yi ne abinda za a yi da'a ga Allah. Za a gina masallaci, za a gina makaranta, ga wannan bai da abinci, ga wannan bai da muhalli, ga to wannan sai ka taimake shi. Amma wanda zai sabon Allah, in ka taimake shi ka iza shi ne sabon, to kai ma ka yi sabon, kai ma ka yi sabon. Manzo Allah yana cewa ko man wanda ya aikata alheri falahu ajru, man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ili. Duk wanda ya nuni ga alheri to yana da kwatankwacin ladan alheri. To mafhumul mukhalafa shine wanda ya nuni akan sharri shi ma yana da kwatankwacin ladan sharri. Kai ka koya mai yadda ake sata, in ya sata kana tunanin baka da kamar shi? Wallahi kana da kamar shi.
Dole ma. Shi yasa suke cewa wai amfanin zunubi mene? Romo. Shi zunubi ba ka yin shi ya tsaya, na so yake. Matsalar shi kenan. Da wahala kai zunubi ya kare a wurin. Duk inda ka ɓoye, kila wani nana yana hangen ka ta taga. To shi kuma daga nan ka nuna mai hanya, ka kai baka san ba kai ka koya mai ba, amma duk in yayi, wallahi sai Allah ya baka zunubi. Duk in yayi, duk in yayi. To Allah ka sa mu dace. To bisa wannan dalilin ba za a ce ma wanda yake cikin tafiyar saƙon Allah kai taimama ba. Duk da wasu malamai suna cewa a'a, ai girman sallah ya fi a ɗauke masa, saboda babu nassi da ya bayyana cewa wanda yake tafiya saƙon Allah kare. Ijtihadin malamai ne. Kuma manzo Allah sallama yana cewa ne cikin hadisi ko wani sahabinsa aka zo ana sallah, sai manzo Allah ya ga bai sallah ba. Da aka idan sai ya ce, kai ko me yasa baka yi sallah cikin jama'a ba? Sai ya ce, a ni ina da janaba ne. Sai ce, to ai alayka bis sa'id fa innahu yakfika, hadisin Muslim na ga turbaya nan, kai taimama mana, ai ta isar maka. Duk da kana da janaba baka samu ruwan wanka ba, to kai taimama. To ga manzon Allah bai togace akan wanda yake tafiyar sabon Allah kar yayi ko wanda a kawai ya ce duk wanda. Akwai hadisi still na ina ga Abu Dawud da yake cewa as-sa'idu ko as-sa'idu tuhrun lil muslimi walau lam yajid ma'a, walau lam yajid ma'a 10 sanawati ko na makamancin haka. Wuri mai kyau da zaka iya taimama ya ishi musulmi ya taima Allah tsarki na taimama da shi ko ya kai shekara 10 ba ruwa. To kaga Allah bai togace cewa sai wanda ya sabo, sai wanda ya kaza, sai to don haka zaka iya. To amma dai ana jin maka tsoro, kai taimama kuma zaka tafi sabon Allah, kai wani irin dan ta'adda ne. Za ka saban Allah kuma ka tuna wai da Allah ma ya ma rangwame, kai ko wani iri ne? Kaga kekashewar zuciyarka ta yi yawa. To Allah ka sa mu dace. Malam ya ce fi ghairi ma'siyati, ba ana yin taimama cikin tafiya wanda tafiya ba ta saban Allah ba. Wal marid, da kuma mara lafiya. Mara lafiya shi ma yana taimama. Mara lafiya kun ga shi la'alla yana da ruwan. Kun gani? La'alla yana da ruwan, amma yana da, la'alla yana da ruwan amma yana da la'alla yana da ruwan amma yana da lalura ta rashin lafiya. To na lalurar in ya taba zai samu matsala a lafiyarsa sosai, a lafiyarka ta fi muhimmanci. Ko mai tafiya ɗin da kai yanayin da za ka yi zama kana tafiya fa kana da ruwan, kana da ruwan amma kaɗai wanda za ka sha ne, kana da ruwan amma kaɗai wanda dabbar ka za ta sha ne. Kai ko dabba ba za ka cutar da ita kai a lokacin. In dai babu wadataccen da za ta sha, eh ka san wannan zai ishe ka sha, amma in dai alwala da wannan dabba na ba za ta sha ba, to kaka kai kam ai kana ka fi kowa muhimmanci, ba kai ne mai ibadar ba, to ka mutuwa zai yi. Wala kad karramna bani adam, Allah ya ce, Allah ya karrama dan adam. Duk wani abu da zai taba ka Allah bai so. Ya fi ka kishin kanka. Shi yasa yake ta ƙoƙari ya nuna ma duk wata hanya, ya buɗe ma kofofin gafara dan dai ka shiga aljanna, saboda yana son ka. Yake maka ruwa, yake maka iska, yake maka kaza, yake tsiro maka da shuka, yake baka gani, yake baka ji, baka biya shi ko sisi ba, saboda yana son ka. Ya fi ka son kanka, ba abin da zai iya cutar da kai, babu. To don haka kar ka ƙi yin taimama, sorry, kar ka shanye ruwan da za ka yi amfani da shi wurin sha ko wurin wani abu makamancin haka kai taimama. A'a, kaga wannan ai ga ruwa kuma. To kuma bari na ce ko dabba ce. Akwai karuwa da Abi Hurairah ya ba da hadisi muttafaq ne, karuwa ce ta shayar da kare, manzo Allah ya ba da labari, karuwa banu Isra'ila ce. Ku ji fa, karuwa ta zo ta sha ruwa, sai ta ga wani kare yana lallagi. Mun san lallagi ai, yana irin abun nan da suke da harshe, yana nuna kishirwa. To ita kuma karuwa ce, da ta fito dai ta ga yana jin kishi, sai ta koma cikin inda samun ruwan.
Ta ɗibo a takalminta, ta ɗibo ruwa ta ba wa kare. Karuwa, takalmi, kare, ƙasa ƙasa ƙasa, kun ga duk wasali ƙasa, duka abubuwa ne makaskanta. Amma sanadiyyar wannan Allah ya mata rahama, ya ba ta aljanna. Ita kuma wata still maza da ba labari, mage ta ɗaure, ta hana ta abinci, ta hana ta abin sha, ta hana ta walwala har ta mutu. Ita bata bata ba, bata kuma sake ta ta je ta nema da kanta ba, har ta mutu. Ita kuma wannan ya kai ta wuta. Dabba, ba mutum ba, dabba. Don haka kaga akuyar nan da kullum in ka zo fita sai ka ture ta da kafarka, Allah yana ganin ka. Kaga dabbobin gidanka da kake mai rashin mutunci, kake ma treatment na ko yanka su, an ce ka wasa wukarka, wal menene shafratu wal yurih zabihata, ka wasa wukarka, ko yanka su za a yi su samu sauƙi. Dabbobi ne ba su ji ba, ba su da shu'ur, ba su da zuciyar tunani, amma tunda suna jin zafin raɗaɗin abin da kake musu, kar ka cutar da su. A duka dabbobin duniya, in dai ba wanda ya tasan ma cutar da kai ba, biyar kawai Allah maza Allah ya ce ka kashe. Sai dai wanda baya cikin waɗannan da shi kuma ya tashi cutar da kai, to wannan za ka yi defending kanka. Amma biyar ne kawai. Na farko, mahaukacin kare. Mahaukacin kare wannan ka kai shi lahira, saboda shi bai da hankalin ya gane kai ba wurin shi ka zo ba, a kuma cizon shi zai iya kai ga halaka. Kuma babu lokacin da zaka ce ai yanzu an mai tarbiyya ba zai cizo ba, a mahaukacin kare aka ce. To za ka wannan baya da wani. Sai wanne? Sai hankaka, irin mai bakin bayan nan, harin gaba bakin baya, shi ma maza Allah ya ba da go ahead na kashe shi. Sai me? Sai bera. Sai za a yi muke ta make su ko a gidaje, ka sai wannan maganin ka sa a bera, sai wannan turban a tana bera, shi ma ɓannan shi ta yi yawa, maza Allah ya ce a kashe shi. Sai maciji, macijin gida wanda ka mai magana. Maciji a asali ba a kashe shi, ba a tunkara shi a kashe. In ka ga maciji a gidanka, a asalin ɗabi'ar ɗan adam, a asalin ɗabi'ar maciji ba wurin zaman shi ba ne gida. In ka gan shi, to la'alla ba maciji ba. Shi yasa ake cewa ka kusance shi, ka ce dan Allah ya tafi. Kamar yau, salamu alaikum bawan Allah, dan Allah kana zanne a gidana kana tsoratar da ni da iyalaina, dan Allah ka tafi, na haɗa ka da wanda ya yi ka. To in dai na kirki ne zai tafi. Idan ka ƙara ganin shi, kuka yi wannan tsabar, kuka kai maka mai nasiha da zaka mai yake tafiya, to wannan ka kashe shi ba laifi, babu laifi. Amma tashi ɗaya ka kashe shi, sahabi ma yayi ya mutu. Sahabi, wani sahabi manzo sallama ya dawo gida ya ga matar shi a cikin zaure. Kun san maza da kishi, kun san maza sun fi mata kishi ko? Su mata sun fi fita daga giya ne, amma asalin kishi da miji ya fi mace kishi. Na? Ok, ba magana yi ba. Yawa. So da ya zo sai ya same ta bakin ƙofa. Da shi ya ɓaci, ke matar ta wuce a cikin zaure. Ya fara bambami, ta ce a'a ba laifi bana ba ne, leƙa ka ga me ke gidan. Yana leƙawa ya ga zabgegen maciji a tsakar gida. Habawa, da ya zara takobi, zafin kishi, to kuma sai suka mutu tare. Macijin ya mutu, shi ma ya mutu. Manzon Allah, kaji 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 kaji, to ai ba maciji ba ne. Na haka in kun ga macizai a gidanku, ku musu nasiha. In ka ga kayi kayi ya ki tafiya, to wannan kam. Waɗannan su ne kaɗai dabbobin da aka yi ka kashe. Sai kunama, ita ce ta biyar, ita ce babban ba. Kunama, ɓera, maciji, mahaukacin kare, sai hankaka. Wannan su ne kaɗai. Sai irin su tsaka, ita ma wannan maza Allah ya ce duk inda ka ganta make ta, ba a sassauta masa. Me yasa? Lokacin da za a kona Annabi Ibrahim, harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Ku ɗauko ku babbaka shi tunda ya rushe mana gumaka yana mai da mu yara, ku babbaka shi. Maza Allah ya ce tana daga cikin masu hurawa wutar ta tashi. Tsakan nan da kuke ji da dan haka kan ka sassau da ka ganta make ta, sadaka kai, lada za ka samu. So kun ga waɗannan dabbobi su ne kaɗai aka yarda, amma aka sun su ba yi dabbar da aka yarda ka wulaƙanta ta ma.
Ko irin ɗaukan kazan da muke yi kai a ƙasa, kana tafiya da ita yadda ka ga dama, ka hau mashin fir, bai yi ba. Su ma masu rai ne. Kai za ka so amma haka? Ba za su iya magana ba ne, amma suna jin zafi. Ka ɗauko ɗan uwan shi, ka gille shi a gaban shi, ka jefar, kana tunanin bai gani ne? Ba zai iya ma magana ba ne. Shi yasa ku mutunta su ko da wurin yanka su. Allah bai muku su don ku cutar da su ba. Allah ya muku su ne dan wal an'ama khalaqaha lakum, lakum fiha manafi'uha wa minha ta'kulun wa lakum fiha manafi'uha wa tarkabu alaiha, ko wani abu makamancin haka. Allah ya halatta muku su ne don ku ji daɗi, ku ci kuma ku tafiya kansu, amma ba wai don ku cutar da su. To ko dabbar kace za ta sha ruwa, ba za ka ce a dabba ce ai bari kawai in yi amfani shi ne taimama. A dabbar nan tana da haƙƙi a kanka. To malam sai ya ce wal maridi, da kuma mara lafiya, bi faridatin, bi halatta ya ainihin sallar farilla da a cikin sallar farilla, au nafilatin ko kuma nafila, wannan duk zai iya taimama. Wa ya tayammamu hadiru sahihu, mai lafiyan da yake kuma nan wanda zai iya samun ruwa, shi ma zai yi taimama lil fara'id, ga sallolin farillai, idza khafa khurujal waqti, idan ya zama yana jin tsoron fitar lokaci. Kana da lafiyar, kana cikin gari, kana da baka da wani rashin lafiyar da zai hana ka amfani da ruwa, amma kafin ka sami ruwan lokacin sallar zai fita. Kila kafin ka je ka ɗibo lokacin zai fita, ko kuma ka ɗibo kafin a gama tacewa lokacin zai fita, ko wani abu makamancin haka. To idan ka ga lokacin zai fita, shi ma ya halasta kai sallah. Wannan wanda yake jin tsoron fitar lokaci kenan. Wala ya tayammamu hadir sahihu li nafilatin. Mala ya ce to amma baya halasta wanda yake da lafiya yake gida yayi sallar, yayi taimama domin nafila. Idan farilla ne zaka iya yin taimama, amma nafila sun ba za ka yi ba. Kafa hujjar da suka yi shine ai nafila ba lalura ba ce, yin nafila neman lada ne, ba dole ba ce a kanka. To don haka tunda ba dole ba ne, yanayi ne za ka iya sa ka yi. To tunda yanayin yanzu babu ruwa, ka haƙura da nafila. To amma sallah ta dole wanda Allah zai tuhume ka idan ba ka yi ba, to wannan to sai kai mata. Duk da shi ma wannan ɗin malamai da yawa suna ganin za ka iya taimama yadda kai farilla, za ka iya taimama kai nafila. To malam sai ya ce wala jumu'atin, kuma ba zai yi kai taimama kai juma'a ba. Wasu malamai suna ganin in dai juma'a ce, kana da lafiyar ka, kana da ikon amfani da ruwa, to ba zai yi kai taimama ba, sai dai ka jira ruwan. Ko da jiran ruwan zai sa lokacin juma'a ya fita. In lokacin juma'a ya fita, me za ka yi? Azahar. Wasu malamai suna ganin sai dai ka jira kai azahar. Wasu kuma suna ganin a'a, tunda manzon Allah ya ce ƙasar nan da kuke da ita, duk abin da yake za ku iya taimama da shi tsarki ne gare ku, ko da za ku kai shekara 10. To a shekara 10 za a ce ba za ka yi lafiya ba? A shekara 10 za a ce ba za ka yi juma'a ba? A shekara 10? To wasu malamai suna ganin bisa wannan dalilin mutum zai iya yin ko da juma'a ne. Mala ya ce wala janazatin, haka nan ba zai yi kai janaza ba, illa iza ta'ayyanat alaihi aljanazatu, sai dai idan ta zama dole a kanka. A asali sallar jana'iza ba fardu aini ba ne. Farilla iri biyu ne jama'a. Akwai abin da ake cewa fardu aini, akwai abin da ake cewa fardu kifaya. Akwai faralin da dolan ka sai kai, ko kana so ko ba wanda ma ka so, amma sai kai. Shine kamar sallah. Kaga azhar dole ne, la'asar dole ne, magriba, isha'i, asubahi, azumin Ramadan da ire-iren waɗannan. Fardu kifaya shine wanda wani zai iya ɗauke maka, amma da babu wani, kai kuma dole ne a kanka. Misali, idan mutum ya ce salamu alaikum, ko da yake ba salamu alaikum ake cewa, kuskuren bahaushe ne, assalamu alaikum azali da nuni salam, wani ma salamu alaikum. So assalamu alaikum, don mutum ya ce assalamu alaikum, ba muna zaune duka nan ba? To in mutum ɗaya cikin mu ya ce wa alaikum assalam, ya isar mana. Amma inda kuma kowa zai yi shiru, dukan mu sai Allah ya tuhume mu laifi. Amma shi ɗaya ya wadatar. Kun ga fardu kifaya. An ɗauko jana'iza za a yi, da babu mai yin sallar, ga musulmi ya mutu babu mai mata sallah, to dole ka ne sai ka yi. Amma in ga wasu sun ɗauko za ka yi, to ka yi ɗin.
Wannan ba dole ba ne. To shi yasa malam ya ce wala janazatin, ba zai yi kai taimama kai sallar jana'iza ba iza ta'ayyanat, illa iza ta'ayyanat alaihi aljanaza, sai dai idan ta wajaba akan ka. Wanda lokaci ta wajaba akan ka? Lokacin da ga janazar ta zo, ga musulmi ya mutu, amma ba mai mata sai kai, to kai kuma baka da ruwan alwala. To tunda wannan kai kadai ne, to ya halasta kai alwala kai jana'iza. Amma duka waɗannan, kamar da nace, wasu malamai suna ganin tunda manzon Allah ya ce ƙasa da abin da za ka iya taimama da shi zai iya wadatar da musulmi ko shekara 10 zai yi, wasu suna ganin duk wannan sun shiga. Bisa haka kuma babu wani dalili da zai sa a ce wannan, amma dai an fi so yadda mutum zai iya nemi ruwa ɗin ya nema gwargwadon ƙoƙarin da zai iya yi. Allah ka sa mu dace. So ina ga malam abin da zai ya faɗi gaba shine wa fara'idut tayammum, farillan tayammum. To bayan mu shiga wannan, insha Allah sai Allah ya kai mu da rai da rayuwa sati mai zuwa za mu shiga cikin mu je menene farillan ta ita kuma da sunnoni da sauran abubuwan da ya dangance ta insha Allah. Abin da muka faɗi ya zama daidai, Allah ka ba mu lada. Inda muka kuskure, Allah ka gafarta mana, Allah kuma ka warkar da shi, ka warware da shi daga zukatanmu. Abin da muka faɗi kuma, Allah ka ba mu ikon fahimta da aiki. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
تهب للدرجات العليا يا ذا المنة، يا رب